Bismillahirrahmanirrahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 17. Ni kaina ban san wace ce ni ba, ban san daga wata duniya na fito ba, ban san komai game da rayuwata ba. Abin da na sani kawai shine ba ni da galihu. Ta kai ƙarshen magana cikin wani irin rauni. Maryam tana raba alamun kuka ke shirin ƙwace mata, amma ta yi ƙoƙarin danne shi da ƙarfi. Shiru ta yi ta ɗaga kai sama alamun tana tunanin wani abu tare da ƙoƙarin mayar da hawayen da yake dab da wanke mata fuska. Ta daɗe a haka kafin ta kalle su ta ci gaba da cewa, wata ranar Alhamis wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Na buɗe ido na tsinci kaina a tare da ahalin gidan Mamman Kura. Ba da masaniyar abin da ya faru a lokacin domin ba na cikin hayyacina, amma ina da cikakken labarin komai domin Alhussein ya sanar da ni komai kafin ya bar duniya kamar haka. Alhussein Mamman Kura shi ne wanda ya tsince ni a mararrabar Dukku a hanyarsa ta dawowa daga Kano cikin garin Mina. A kallo ɗaya ba za a kira ni da mahaukaciya ba saboda tsaf nake cikin shiga ta kamala. Ina jinye da hannun yaro wanda ke matuƙar galabaici, ya yi kuka har ya gaji ya yi shiru. Yadda nake tafiya ina tangaɗi, ƙafafuwa na fututu da ƙura ne zai tabbatar wa mutum ba na cikin ƙoshin lafiya. Allah kaɗai ya san daga duniyar da nake. Ummi ta ci gaba da basu labari kamar haka. A daidai wannan lokacin, Hussein ya yi fakin motarsa a dokar daji, ya kewaya domin biyan buƙatarsa. Bayan ya kammala ya taso domin ci gaba da tafiyarsa. Tun daga nesa ya hange mace cikin tsananin galabaita da fitar hayyaci. Ta rabka karo da motarsa. Subhanallahi. Ya ambata kafin ya ƙaraso gare ni, kuma ya ga na zube ƙasa sharaf a gurin daga yaron da nake ja. Da gudu ya ƙaraso gurin cikin tashin hankali ya shiga wage-wage. Ganin babu mataimaki sai Allah, sai Allah ya sa ya yi bismillah ya ɗauke ni ya saka a bayan motar. Bayan ya fara ɗaukar yaron da ke kuka zuwa lokacin. Asibiti mafi kusa ya kai ni bayan samun taimakon gaggawa da ne daga nurse na farfaɗo, sai dai babu bari in. Sannan idanuwa na a juye suke, tabbacin bana cikin hayyacina. Tambayar duniyar nan yayi domin ya samu ya mayar da ni gidanmu, amma babu bakin magana. Ganin haka ya sa Alhussein ɗauka cewa ma'aikatan asibiti ne ba san aikinsu ba. Sai kawai ya nemi sallama. A ganin sa gara ya ƙarasa da ni cikin gari ya kai ni babban asibiti, babban likita ya duba ni. Muna shiga cikin garin Mina, Direct General Hospital ya nufa da ni. Na samu ganin babban likitan da ke kan aiki, ya kuma rubuta mana test ɗin da za mu je mu. Ciki har da na ƙwaƙwalwa, domin shi ma kansa a tunaninsa mahaukaciya ce. Sai dai wani ƙudurar Ubangiji. Test ɗin ya nuna lafiyar ƙwaƙwalwa ta ƙalau. Shi kansa Alhussein bai zaci haka ba, bare kuma likita. Hakan ya sa ya sake tura mu wani asibitin domin sake yin wani test ɗin. Nan ma dai kamar can, aka sake tabbatar da komai normal. Tun daga nan Alhussein ya ɗiga wa lamari na ayar tambaya. Kwana na 3 aka sallame ni, har zuwa lokacin bana iya buɗe baki bare na furta wata kalma. Idanuwa na a juye, hasali ma ban san a ina nake ba. Ya yi matuƙar shiga damuwa ganin har an sallame ni bai ji daga gare ni ba. Bare ya san daga inda na fito ya maida ni gida. Hakan ya sa dole ya tunkari gidan iyayensa da ni, domin baya jin zai iya rabuwa da ni a cikin wannan halin. A cewarsa bai san hannun da zan faɗa ba. Bugu da ƙari haka kawai yake jin wani filin a zuciyarsa game da ni. Uwa uba a cikin kwanaki ukun nan ya yi wani irin mugun sabo da yaron da har zuwa lokacin ya kasa gasgata cewa nawa ne. Tashin hankali, gobarar gemu, an sha gwagwarmaya sosai a gidan marigayi Mamman Kura. Lokacin da Alhussein ya dawo musu da tsaraba tsintacciyar mahaukaciya kamar yadda suka raɗa min suna. Duk bayanin da ya musu sun ƙi gamsuwa, ƙarshe sai da rayuka da dama suka ɓaci. An kai ruwa rana sosai tsakaninsa da 'yan uwansa da kuma mahaifiyarsu kafin ya sami damar ajiye ni a gidan. Kasancewar shi ma kafaffe ne na ƙarshe, kuma dai duk cikin 'ya'yan gidan shine mai ɗan abin hannu. Allah ya yi masa nasibi, hakan yasa ake ɗaga masa ƙafa a wani lokutan. Ɗakinsa da ke cikin gidan ya saka ni, yayin da shi kuma ya koma zaure da kwana. Babu mai shiga sabgata a cikin gidan, babu mai bani abinci, babu mai kula da yaro na idan Alhussein baya nan. Cikin kwanaki 10, Alhussein ya dage da nema min magani, inda ya ɗauko wani babban malami mai bada taimako ya zo har gida ya duba ni. Tashin farko ya tabbatar da cewa baƙin sihiri ne a jikina, faraƙu ne mai ƙarfi wanda karyewarsa zai yi baƙar wahala, sai dai zai yi taimako daidai gwargwadon iyawarsa da izinin Ubangiji. Tabbas babu abin da ya gagara Allah. Malam ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin ya taimaka min. Aiki ya yi tuƙuru, sati ɗaya cik ya kwashe yana gwagwarmaya kafin Allah ya nufa na dawo cikin hayyacina. Sosai Alhussein ya yi farin ciki da hakan, sai dai kuma da sauran rina a gaba, domin sam na kasa tuna rayuwata ta baya, ƙwaƙwalwata ta dawo empty, kamar dai a ce wacce ta samu loss of memory.
An yi an yi na tuno ko da sunan garinmu ne, abu ya gagara. Gani haka malam ya bada shawara akan a barwa Allah sauran lamarin, a dage da addu'a. Idan Allah ya nufa wata rana za ta zo da zan tuna ko ni wace ce, ko daga ina nake. Ranar da har yau bata zo ba, ranar da nake tsimayen gani kafin Allah ya ɗaure na. Ta dakata tare da share hawayen da sai a sane ya nasarar zurarowa daga cikin idanuwanta. Zuwa lokacin Fatima kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Aliyu ma a fakaice yake ɗauke hawaye da hankacin. Yayin da idanun Al'amin suka rine jajir kamar an watsa masa barkonon tsidugu. Dakewa Ummi ta ci gaba da cewa, na yi rayuwa a cikin gidan nan cikin mawuyacin hali, tamkar mujiya haka na kasance a wajen mutanen gidan. Wata irin zazzafar ƙiyayya suke nuna mini. Ƙannen Hussein mata har ɗaki suke biyo ni sadaka, wani lokacin har da uwarsu, sannan su hana ni kuka. Ko kishi zai kashe ni, babu mai bani ruwa a gidan bare abinci. Aikin gidan karankaf ni nake yin sa. Al'amin kuwa ba shi da ikon raɓa ko da karen gidan ne, bare yaran gidan. A ɓangare guda kuma Tanimu ya uzura wa rayuwata, bibiya ta yake ido rufe yake neman mutunci na, amma na ki bashi haɗin kai. Hakan ya sa ya ƙara tsanata kasancewarsa babba a gidan. Ya yi amfani da wannan damar wajen ƙara rura wutar ƙiyayyar da ke tsakanina da 'yan uwan shi. Duk da haka bai bar ni ba, ya sha biyo dare domin yi min fyaɗe, Allah na tsiratar da ni daga sharrinsa. Tsangwama da wulaƙancin da suke mini baya ɗaga min hankali, kamar yadda suke kiran Al'amin shege ɗan zina, shi yake ɗaga min hankali. Nakan shiga mugun yanayi a duk sanda hakan ta kasance. Daidai da sakan ɗaya ban taɓa ji a zuciyata cewa maganarsu gaskiya ba ne, duk da ba zan iya tunawa ba. Ina ji a gangar jiki da zuciyata cewa shi ɗin jinina ne kuma shi ɗan halak ne ba shege ba. A cikin wannan hali na kwashe shekara ɗaya har da watanni a gidan Mamman Kura. Har zuwa lokacin babu abin da ya canza dangane da muguwar ƙiyayya da kyara da nake fuskanta daga ahalin gidan, sai ma abin da ya ƙaru. A ɓangaren Alhussein, tuni tausayi ya rikide ya koma sanyayyar soyayya mai cike da ɗimbin kulawa da kyautatawa. Sannan ga wata shaƙuwa mai tsanani daga Allah tsakaninsa da Al'amin, har ta kai ga shi Amin ke kallo a matsayin mahaifi. Yayin da ni kuma a ɓangare na nake matuƙar ganin mutuncinsa, nake girmama shi, na ɗauke shi tamkar wana wanda muka fito ciki ɗaya. Hankalina ya tashi ranar da Alhussein ya bayyana soyayyarsa a gare ni. Take jikina ya ɗauki rawa. Fata na Allah ya sa wani bai ji mu ba, domin na san akan wannan lamari tsab ahalin gidan nan za su iya cinna min wuta ta. Kuka na fashe mishi da shi, na shiga roƙonsa akan yayi haƙuri ya janye wannan magana a tsakaninmu. Take lashi takobi tare da tabbatar min da cewa matuƙar na aminta da shi babu wanda ya isa ya hana shi aure na, ko da kuwa da ce mahaifiyarsa. Ranar tsaba fargaba da zazzaɓi na wuni, wasa-wasa ciwo ya kwantar da ni sosai. Hakan bai sa Dada ta ji tausayina ba, bare 'ya'yanta. Ba su raga min ba, sai ma ƙarin tsangwama ganin bana gama ayyuka da wuri kamar yadda na saba yi. Alhussein ne kaɗai ya damu da halin da nake ciki. Bai ɓata lokaci ba wajen siyo min magungunan zazzaɓi a kemis na sha. Sai dai sam babu sauƙi, sai ma canza salo da ciwon yayi. Na shiga amaye-amaye, babu abin da nake iya ci sai ruwa, ga kasala da yawan bacci. Cikin kwana 2 na ƙara ramewa, na wani irin haske na ɗanyanci. Har ɗaki Hajiya Dada ta biyo ni, ta kama tafukan hannuna, ta duba ta kware idona shi ma ta duba. Sai kawai ta kwantsa masalati tana tafa hannaye. Take ɗaki ya cika abinka da gidan gandu. Duk da lokacin hantsi ne, mazan gidan ba sa nan. Ta fashe da kukan kissa tana cewa, dama na sani tsintacciyar mage ba ta mage. Yanzu da abin da zaki saka mana kenan, cikin shege a gidan Mamman Kura. Nan duk kowa ya shiga tafa hannaye ana sallallami. Wallahi ciki ne da yarinyar nan. Ku duba ku gani. Ta faɗa tana finciko ni tsakiyar ɗakin. Nan take suka yi a kaina, mai zagi na yi, mai dunguri na yi. Hajiya Dada kuwa sai cewa take, wallahi yau sai kin bar gidan nan ko na ubanki ne. Ba za mu ci gaba da zama da bargurbi ba, munafuka annamimiya. Ta shiga kwasan 'yan kayana da ba su da yawan arziki tana watsi da su a tsakar gida, 'ya'yanta na taya ta. Daidai lokacin yayi Tanimu ya shigo gidan. Jin abin da ke faruwa ya harzuƙa shi. Take zare biyar ya shiga tafka min cike da baƙin cikin hana shi cikin muradin shi a kaina da nai. Na baiwa wani can banza har yana min ciki a cewarsa. Duka na yake yi a haukace yana furta, uban waye miki ciki? Uban wa kika baiwa kanki? San bana iya kare kaina daga mugun bugun da yayi Tanimu yake min. Bare na samu damar amsa mishi tambayar shi. Domin tun lokacin da Hajiya Dada ta furta cewa ciki ne da ni, kaina ya sara. Tashin hankalin wannan furucin ya sa duk abin da ke faruwa bana wani fahimta. Ta yaya zan yi ciki? Shin ana shan ciki a ruwa ne? Su ne tambayoyi da suka dinga yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Rashin samun amsa daga gare ni ya ƙara harzuƙa Tanimu.
Shaƙe ni da hannu bibbiyu, idanu jajir yake cewa a tsawace, "Waye miki ciki, Balki? Wallahi idan biki sanar min wanda ya miki ciki ba sai na kashe ki. Uban waye miki ciki na ce?" A guje ya shigo ɗakin yana haki. Ganin abin da yake faruwa ya sa ya kukan kura ya cakumi Tanimu tare da yi mai wata irin shaƙa wanda ya sa dole ya sake ni ba shiri. Na zube a wurin kamar matacciya. Da gudu Al'amin ya faɗa kaina yana girgiza ni tare da kiran sunana yana kuka. Da ƙyar yayi Tanimu ya ƙwace kanshi daga mummunan shaƙar da ɗan uwan nasa ya yi masa. A matuƙar fusace cikin ɗaga sauti Alhussein ya shiga cewa, "Ba wanda ya mata ciki kuke son sani ba, to ni ne nan na yi mata. Ɗana ne a cikinta, ni ne uban cikin da ke jikinta. Kuma babu inda za ta je, zama a cikin ku ya zama mata dole, domin ni zan aure ta." Tas, Hajiya Dada ta ɗauke shi da wani irin wawan mari. "Baka da hankali ne Usaini? A gabana kake furta cikin jikinta naka ne, kuma za ka aure ta? To bismillah, shege ka fasa. Tsakanin ni da kai, wallahi akan wannan tsintacciyar mahaukaciyar ina dab da ɗaga maka nono." A fusace ta juya ta bar ɗakin, Tanimu ya rufa mata baya yana kwafa tare da girgiza kai cikin tsananin bakin ciki. Da sauri ya yo kaina ya ɗago ni, hawaye kawai yake bin fuskata. Da shaƙaƙƙiyar murya na fara girgiza kai ina ce masa, "Wallahi ni ba fasika ba ce, ban taɓa kusanta wani ɗa namiji ba." "Na sani Balkisu, ke ba mazinaciya ba ce, ni shaida ne, ki kwantar da hankalinki. Na san baki da wani ciki, sharri suke miki." Gani yadda na galabaita yasa ya ce na yi ƙoƙari na taka zuwa mota mu je asibiti. Ba na iyawa ne kaɗai, a dole sai da ya tallafa min. Gado dakta ya bani ganin mawuyacin halin da nake ciki. A ofis ya rufe Alhussein da faɗa akan dan me za a yi wa mace mai ƙaramin ciki irin wannan dukan. Ka sake Alhussein ya tsaya yana kallon dakta. Kenan dai ta tabbata ciki ne da ni? Take zufa ya shiga karyo masa. Haƙuri ya shiga bawa dakta, daga bisani sanar da shi dukkan abin da ke faruwa. Shi kanshi dakta ya kaɗu da jin labari na, ya tausaya min matuƙa, sannan ya tabbatar wa Alhussein tabbas akwai ciki a jikina ɗan wata 2. Lamarin da ya ƙara jefa shi a cikin tashin hankali. Me yasa Bilkisu za ta yi masa haka? Suna cikin wannan tarabbabin wayar Alhussein ta yi kowa. Ya duba ya ga malam ne wanda yake bani taimako har zuwa lokacin. Bayan sun gaisa, malam ya sanar da shi yana neman shi. Akwai magana da yake so su yi mai muhimmanci. Bai ɓata lokaci ba ya tafi bayan ya baiwa dakta ajiyar Alamin. A zauren malam bayan sun gaisa ya dube shi da kyau ya ce, "Yau kimanin kwana 5, ɗaya daga cikin aljanun da aka yi wa Bilkisu asiri da su ya bayyana a gare ni. Ya sanar da ni shine wanda aka wakilta ya danne yaron cikin da ke ɗauke a mahaifarta, ya hana shi ci gaba da girma, ma'ana ya kwantar mata da cikin. Cikin hukuncin Ubangiji muka tattauna da shi. Mun yi maganganu masu yawa wanda na ɗaukar masa alƙawarin ba zan sanar wa kowa ba. A ƙarshe ya shaida min shi ya tuba ya bi Allah, ba zai ƙara cutar da ita ba. Don haka ma ya sakar mata cikinta, zai ci gaba da girma a mahaifarta daga inda ya tsaya." Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Alhussein ya sauke, a take shiga jerowa Allah godiya da kirari. Daga bisani ya kwashe labarin halin da suke ciki sanarwa malam. Malam ya jinjina iko da sarauta irin ta mabuwayi Allah. Ya kuma baiwa Alhussein wasu shawarwarin da za su taimaka masa, daga haka suka yi sallama. Lokacin da ya dawo asibitin na farka, ina ganin shi na fashe da kuka ina tambayar sa me likita ya ce game da ciki, shin da gaske ne ina da ciki? Cike da tausayawa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Bilkisu, likita ya tabbatar min babu wani ciki a jikinki." Wannan magana ta sane ya kwantar min da hankalina, ya samar min da natsuwar zuciya. Kwana na 4 a kwance, Alhussein ke jigila da ɗawainiya da ni shi kaɗai. Yayi da kuɗinsa, yayi da jikinsa. Sai dakta wanda ya ɗauki nauyin kawo mana abinci daga gidansa kullum safe, rana da kuma dare. Ko kare bai zo duba ni daga gidan Mamman Kura ba bare mutum. A rana ta 5, dakta ya sallame ni bayan ya shimfiɗa min dokoki da abubuwan da zan kiyaye domin gudun samun wata matsala. Kaina ya kulle da jin irin jawabin da dakta ke min. Alhussein ya ce mini, dakta ya ce ba ni da ciki. Yanzu ga dakta na min wasu irin maganganu da bana wani fahimta sosai. Har muka shiga mota, nazarin maganganun dakta nake yi. Na yi nisa cikin tunani don ba zan iya tantance a ina muke ba. Tsayuwar mota ne yasa na ɗago da kaina da ke doke. Ga mamaki na ba gida muka iso ba. Gefen hanya ce ya fakin. Kallon shi ne ya juyo ya fuskance ni sosai, a nutse ya ce, "Bilkisu, ki saurare ni da kyau, ki nutsi ki bani aron hankalinki, za mu yi magana ne." Jin haka ya sa na tattara duk wata nutsuwa da hankali da ke jikina, na mayar gare shi kamar yadda ya nema. A nutse ya shiga warware min zare da abawa game da halin da nake ciki a yanzu. Kaina ya shiga juyawa, duhu na neman mamaye ganina, jikina ya ɗauki rawa kamar mazari. Na tabbata ba dan a zaune nake ba, babu abin da zai hana ni faɗuwa. Muryarsa na tsinta a kunne na yana faɗin, "Ki ambaci Allah Bilkisu.
Ki kira Ubangijinki. Samun harshe na ne da maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san iya tsawon lokacin da na ɗauka a haka ba, kafin na yi ƙarfin halin ɗagowa na kalle shi. Ido cikin ido, abin da bai taɓa faruwa a tsakaninmu ba tun haɗuwarmu. Cikin rawar murya na fara cewa, shin wani laifi ne wa Ubangiji ne Yaya Hussein? Wannan jarabawa ta yi tsauri a gare ni, ba zan iya cinye ta ba. Ya Ubangiji, za ka kashe ni kawai na huta. Kul Bilkisu, ki dawo cikin hayyacinki. Idan hankali ya gushe, da hankali ake nemo shi. Ubangiji ba abin wasa ba ne, ba zai taɓa ɗaura bawa abin da ba zai iya ba. Ki yi maza maza ki tuba gare shi. Kalaman da suka ratsa kunnuwana kenan, waɗanda suka yi saurin maido ni akan mizanin hankalina da ya gushe. Da sauri na shiga furta, astaghfirullah, Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ka yafe min. Sai lokacin hawaye suka samu damar fara kwaranya daga cikin idanuwana. Sai da ya bari ne kuka na sosai na gaji, na koma sauke ajiyar zuciya. Sai ya fara rarrashi na. Daga bisani ya ɗaura da yi min nasiha mai ratsa zuciya, wanda ya kashe dukkan wani laka da ke jikina. Ya nusar da ni yin imani da kowace irin ƙaddara wacce ta tunkare ni, mai kyau ko mara kyau. Kasancewa ina son kasancewa cikakkiyar musulma mai cikakken imani. A ƙarshe ya ɗaura da tambayar, shin kin amince za ki aure ni Bilkisu? Ummi ta kai ƙarshen maganar, tana mai ba hawayen da ke ciki a cikin ƙorin idanuwanta damar sulalowa kan fuskarta. Tana mai tunano lokacin a ranta tare da hasko fuskar Alhussein ɗinta a idanuwanta. Da sauri Fatima ta tashi ta isa gare ta, ta faɗa jikinta tare da ƙara fashewa da wani irin sabon kukan da dama a kan shi take. Aliyu kam zamowa daga kan kujera, ya zame hular kanshi yana kuka kashirɓin har da shishshiƙa. Al'amin kukan zuciya yake yi wanda ya fi na zahiri ciwo. Zame Fatima Ummi ta yi daga jikinta, ta share hawaye da hijabin jikinta, ta ci gaba da cewa, ko mahaukaci ya san halacci, balle mai hankali. Ta yaya zan iya kallon tsabar idon Yaya Hussein in ce ba zan aure shi ba? Sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba. Mahaifiyarsa da kuma ‘'yan uwansa ne nake tsoro. Hakan ya sa na yi shiru na kasa ba shi amsa. Sai zuciyata da ke ta faman lugudan dakan uku uku. Ganin na yi shiru ban ba shi amsa ba, ya murmushi ya ce, shiru ma amsa ce Bilkisu. Na san ba za ki ƙi ni ba, kuma na san abin da kike ma tsoro. Dada da kuma ‘yan uwana. Wannan duk mai sauƙi ne. Da zarar mun yi aure zan ɗauke ki daga gidan gaba ɗaya, sai kin zo za su ganki. Yanzu abin da nake so da ke, duk juyin duniya, kakke da ke farta cewa cikin jikinki ba nawa ba ne, kamar yadda na sanar da su tun farko. Da sauri na kalle shi, ya girgiza min kai ya ce, hakan ma wani makami ne da zan yi gwagwarmayar yaƙin samun nasarar aurenmu. Kuma ma, ban da abinki, ba ni ɗin ne uban shi ba, ko yana da wani uban bayan ni? Da sauri, na girgiza kai tare da cewa, sunan ka fa Yaya Hussein. Ya ce, ban damu ba Bilkisu, ina son ki kuma zan iya bada rayuwata wajen kare take rayuwa ba ma suna ba. Daga haka bai sake ce min komai ba, ya tada mota muka ɗauki hanyar gida. Faɗin irin gwagwarmaya da aka sha da Dada kafin ta bar ni sa ƙafata a cikin gidan da sunan ci gaba da zama ɓata lokaci ne. Da ƙyar da su ɗin goshi, sai da Alhussein ya haɗa ta da wani kawunta, wanda shi kaɗai ya rage mata a iyaye, kuma shi kaɗai take jin maganarsa, sannan ta amince, amma fa babu tausayi babu sauƙaƙawa, sai ma ƙarin azabtarwa da tsangwama. A haka na ci gaba da renon cikina da tallafawan Yaya Hussein. A ɓangare ɗaya kuma, soyayya na ƙara ƙarfi tsakaninmu a ɓoye, ta yadda muke jin ba za mu iya rayuwa babu juna ba. Idan na nuna damuwata akan yadda za mu samu damar yin aure, sai ya murmushi ya ce kar na damu, ya gama shiri, haihuwata kawai yake jira. Cikina ya shiga wata 9, ya wani irin girma mai ban mamaki. Duk wani abu da ake tanada na taron bebi, Alhussein ya tanade shi. Yadda yake son cikina, bana tunanin yana son wani abu a duniya haka. Cikin kwanakin ya shiga tashin hankali. Damuwarsa yaya za mu idan naƙuda ya taso mu, sanda baya gida ko cikin dare. Idan ya faɗa haka sai na yi murmushi na ce, kar ka damu Yaya Hussein, ka taya ni da addu'a insha Allah zan haihu lafiya. Da ni da shi haka muka tashi tsaye da addu'a da dare ba rana akan Allah ya sauke ni lafiya. Allah miji roƙon bawa, wata ranar Litinin bayan Alhussein ya min sallama ya fita, da zumar amso abu ya dawo, na haifi Fatima, wata irin haihuwa mai ban mamaki da al'ajabi. Na shiga ban ɗaki da niyyar yin fitsari, mara na ya ƙulle a wajen, ban tashi ba sai da na haihu. Kukan jinjira ya jawo hankalin mutanen gidan. Amma tsabar baƙar zuciya da tsana a cikinsu, aka rasa wace ce za ta iya daidaita yanke cibiya, balle kuma a ɗauke ta. Ina duƙe cikin jini, gungume da bebi na da ke ta rusa kuka. Babu abin da nake sai hawaye da neman ɗauki daga Rabbul Izzati akan ya kawo min agaji. Ɗaya daga cikin matan maƙwabta mai suna Hajjo ta shigo wajen Dada ta tarar da abin da ke faruwa.
Dattijuwa ce mai hankali da wadataccen ilimin addinin Islama. Ita ce ta yanke cibin, ta taimaka min na koma ɗaki ta gyara ni, sannan ta koma ta gyara banɗakin. A lokacin ne Alhussein ya dawo. Ya sha mamakin jin wai na haihu. Da sauri ya ƙarasa ɗakin da nake domin ya gane wa idanuwansa. Sai da ya arba da jaririyar wacce a take raɗa mata suna na Fatima, sannan ya yadda ya rungume ta tsam a ƙirjin shi yana gode wa Allah da ya sauke ni lafiya. Hajjo ta fita da zumar hura wuta ta ɗaura ruwan zafi domin ta wanke jaririya Fatima da ke ta kuka. Amma Dada ta daka tsallen albarka ta ce ba da tukunyarta ba. Wannan dalilin ya sa Hajjo ficewa da Fatima gidanta. A can ta yi mata wanka ta shirya ta cikin kayan sanyi na jarirai mai kyau da tsada. Ni kam wankan da ban sami yi ba kenan a gidan nan sai dare, domin sai da Alhussein ya sake haɗa Dada da wannan kawun nata. Ya zo har gida ya mata tatas, sannan ta yadda aka aza ruwan wanka a gidan. Washe gari ma, Baba Hajjo ce ta shigo da sassafe ta ɗaura ruwan zafi ta yi wa jaririya Fatima wanka, ta shirya ta ta goya, sannan ta kwashe wani ruwan nima ta kai min toilet. Tana tsaye a kaina na yi wankan, duk abin da ban yi da kyau ba, ta saka hannu ta gyara. Sai da ta tabbatar mun yi tsaf, sannan ta koma gidanta, ta damo kunun kanwa ta kawo min, ta tursasa na shashi da zafi-zafi. Da rana kuma ta tuƙo tuwo da miyar yauƙi ta kawo. Haka ta yi ta hidima da mu ba tare da gajiyawa ba. Sai da ta yi mana wankan yamma, ta tabbatar na ci abinci, ta ajiye min duk wani abu da zan buƙata. Sannan ta yi mana sallama wuraren ƙarfe 9n dare. Har ƙasa Yaya Hussein ya zube yana mata godiya, ta yi murmushi tare da cewa, "Ka tashi Alhussein, ba na son haka, ai yi wa kai ne, ɗa na kowa ne." Har na kuma kwana na hantsi babu ɗaya daga cikin ‘'yan uwan Yaya Hussein da ya mini barka, bari na saka ran cewa za su ɗauki jaririyar. Nan na ƙara tabbatarwa da cewa lallai ba ƙaramin ƙiyayya suke min ba. Dattijiyar kirki Baba Hajjo ce ta kula da ni da jaririyar da zuciya ɗaya, tamkar ‘'yar da ta haifa da cikinta, ko ma na ce fiye da haka. Ranar da na cika sati ɗaya da haihuwa, Yaya Hussein ya siyo ƙaton rago ya yi wa Fatima hakika. Ranar ko ya sha bala'i wajen Dada kamar za ta yi hauka tsabar baƙin ciki. Tsine mishi ne kawai bata yi ba. Ranar da na cika kwana 40 da haihuwa aka ɗaura aurena da Yaya Hussein. Lamarin da ya zo mana a bazata, daga ni amaryar har Dada da 'yan uwan shi. Tun zuwa na gidan ban taɓa ganin tashin hankalin da ya kai na wannan rana ba. Tsayawa ba ku labarin irin tashin hankalin da aka yi wannan rana ɓata baki ne. Tun haɗuwata da Hussein ban taɓa tunanin barinsa ba sai a ranar. A take a wajen Dada ta yi amfani da kambinta na uwa, ta saka ya rubuta min saki ɗaya, ta kuma buga rantsuwa akan ba zan sake kwana a cikin gidan ba, in dai ta haifi cikin uwarta da ubanta. Ranar raina ya ɓaci, zuciyata ta yi mini ƙuncin da ba taɓa yi min ba. Ban taɓa jin tsanar wani mahaluki a zuciyata ba, irin yadda na ji tsanar Dada da 'ya'yanta a ranar. Ina kuka na goya Fatima, na kama hannun Al'amin, idanuwa na ko gani sosai ba sa yi. Na kama hanyar barin gidan. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.